Masu kallo, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ga mu tare da Bahagon Ɗan Kanawa. Sai dai Bahagon Ɗan Kanawa, wasu za su ce to me ya kawo Bahagon Ɗan Kanawa wannan zaure bayan mutane sun san ya daina dambe, kuma gashi ya shigo fage na mazajen fama. Bahagon Ɗan Kanawa, barkanka da wannan lokaci.
Yawa, barkanka dai.
Bahagon Ɗan Kanawa, 'yan kallo za ka kalla. Na san 'yan kallo za su yi mamakin shigowar ka wannan zaure, ganin cewa wannan kujerar duk wanda ya zauna wannan kujerar to namiji ne, mata ba su zama wannan kujerar sai namiji. To kuma wasu za su ce Bahagon Ɗan Kanawa an san ya bar fagen mazaji, kuma ga Bahagon Ɗan Kanawa wannan kujera. Bahagon Ɗan Kanawa, wasu suna raɗe ka dawo dambe, da ga wani bidiyo da aka kalla ka yi dambe da Autan Fafa. Shin wai wannan dambe da aka kayi damben na sha'awa ne kuma dai ka dawo damben ne tsundum? Yan kallo suna sauraron ka.
Na dawo dambe ne, ka san ni dambe. Salamu alaikum warahmatullah, ina yau kowa fatan alkhairi. Duk wanda ya sani cewa ni ne Bahagon Ɗan Kanawa. Sannan kuma ni dambe ba ni na hana kaina ba, hana ni akai. Na ji kuma maganar manyan nan da suka hana ni na hannu. Sannan kuma da na nace da yi musu magana akan su daure su ɗan bani lokaci in ɗan gwada dama ta a wannan lokacin da aka samu ci gaba fiye da da lokacin da muka yi. To shine suka bani dama, dan nayi nace nayi nace kafin nan aka samu damar, aka ce an bani ɗan lokaci kaɗan mahaifiyata. To shine kuma na ce to tunda dai ta bani lokaci bari in ɗan fara gwadawa tun daga nan kafin nan in koma Kano in kuma zazzagaya daidai inda gidajen dambe suke. Ka san mu daman duk inda aka gayyace mu da inda ba a gayyace mu ba, in dai da masoya to za a gan mu a gun.
Haka ne. Bahagon Ɗan Kanawa, wato in na fahimce ka, umarnin iyaye, wato umarnin mahaifiya ce da ta sa ka aje dambe. Yanzu kuma umarnin mahaifiya da ta da kai dambe. Haka ne?
Wannan haka yake.
To Bahagon Ɗan Kanawa, gashi ka da dambe kuma har ka fara fafata dambe na farko a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa. Kafin mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in, an sama dambe a nan, daga dawo ka dambe ga Idris Ɓamɓarewa ya sama dambe na naira 100,000 da kai da
Yahayan Tarasa.
Yahayan Tarasa.
Eh.
Ana ganin cewa Bahagon Ɗan Kanawa kamar zuciyarsa za ta karye. Ni ma dai daga faɗan Yahayan Tarasan dai sai naga kamar gabanka a faɗi.
To ni abokin dambe na ne shi. Bai taɓa buge ni ba, ban taɓa buge shi ba daɗin.
Eh. To ai yanzu
Kuma da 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 yanzu ai duk ɗaya ne. Ni a wajena.
Da yanzu ɗaya ne?
Eh, kawai bambancin abin da zaka duba rayuwar ce ta ƙara tsada fiye da da.
Eh.
Shine kawai yanda nake da haka nake yanzu. Ina ga kamar yanzu ma na fi da jiki ko? To amma shi fa dambe a zuciya yake. Ba magana girman jiki da wani to wani faɗuwar gaba zan yi.
Dambe ne aka samu kai da shi Yahayan Tarasa na naira 100,000 a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Ya ka kalli damben? Ba wasu suna cewa wai ka ce kana cewa da dai an dan sa maka dan rago-rago ne wanda dai zaka dan yi masa duka ɗaya ka tashi.
To ni rago ne?
Eh?
Ni rago ne?
A'a, to ai 'yan kallo za su ga kai rago ne ko ba.
To sai ka tambaye su ni rago ne? Rago ake sawa rago ai. Shi jarumi su dole sai dai a haɗa shi da jarumi. Shi ne kawai. Allah ya ba mai rabo sa'a, amma ni ina da sa'a a raina.
Gwiwa Bahagon Ɗan Kana, akwai ƙwarin gwiwa damben naka da shi Yahayan Tarasa?
Ƙwarin gwiwa har da ƙwarin jiki. Ƙwarin jiki ma ni ba ƙwarin gwiwa ba. Ko ina ni ina jin damben a raina, kawai dai Allah ya ba mu sa'a. Ni fa bana tsoron duk wani ɗa namiji wai in dai a wannan filin damben ne.
Dambe ne na gasa.
Daga yaro har babba, ni babu kalar gasar da ban ba. Yawwa, kawai dai wannan umarnin da na bi ɗan lokacin da ban motsa jikina ba.
To yanzu wannan damben da ka dawo, Bahagon Ɗan Kana, ka dawo ne tsundum ko kuma ka zo ka sha ruwan tsuntsaye ne ka koma?
Eh, na dawo dambe, zan dinga yin dambe, amma gaskiya tun da dai abin ya zo da ci gaba, ai akwai hanyoyi daban-daban da na damben wanda ci gaban yake ciki. Akwai kuma inda yanzu ka kamar Dambe Warriors ɗin nan, kaga akwai ci gaba. Kamar Jingara ƙungiya, kaga ko ni da ban taɓa cin kuɗin wata ƙungiya na ci amanar ta ba har na dambe, har na bari har yanzu da na dawo. Yawwa, kuma yanzu haka ƙungiyoyi da yawa za su buƙaci in je, ba wai cika ma baki nake ba. Ni mai dambe ne.
A kana ganin ƙungiyoyi ba za su bari ba, suna jira ba ne su ga sai ka fara sumarwa kafin su fara neman ka?
To
ai kila tun da ka fara sumarwa ba tukuna, ai kila ƙungiyoyi ba su, ƙungiyoyi wasu za su ce to ai yanzu Bahagon Ɗan Kanawa tun da dai ya bar da wasu suna ganin Bahagon Ɗan Kanawa nan ba irin na da ba ne.
Ita fa nasara ta Allah ce.
Bahagon ɗan Kana ba irin na da bane ne yanzu Bahagon ɗan Kana yanzu na daban ne, ba irin Bahagon ɗan Kana da aka sani a da bane.
Nasara ta Allah ce, sannan shi suna fa suna ne. Suna linzami ne. Duk wanda ya buge ni, ni ya buge. Haka kuma duk wanda na buge shi na buge.
Eh, duk wanda ka buge Bahagon ɗan Kana ne ya buge shi.
Shine magana. Kuma duk wanda ya buge ni, ni ya buge. Shine kawai.
Yanzu ka bar dambe tsawon shekaru kuma ka dawo yanzu.
Eh.
Akalla da barin damben ka shekara nawa kai da barin dambe?
To akalla dai ba a ƙasar ba gaskiya ina cikin huɗu ko biyar.
Cikin huɗu ko biyar da barin dambe.
Eh. Eh.
Wa ka dawo da fushinsa?
Mai tsautsayi.
Hmm?
Mai tsautsayi.
Mai tsautsayi ka dawo da fushinsa?
Eh.
A dole da ka bar dambe ai Bahagon ɗan Kanawa. Dole akwai wanda kila yayi maka wata aika aika wanda ka tafi baka rama ba. Wala gurmaɗa wala jama'an dambe.
Ni kaf 'yan damba Dogo Mai Takwasara ne kaɗai ya buge ni ban rama ba.
Ɗan Eh.
Duka 'yan damba duk wanda muke damba da su.
Ka fahimci ka fahimci
Duk wanda ya buge ni na rama, shi kaɗai ne ya buge ni ban rama ba.
Kila daidai lokacin da zaka bar dambe. Daidai lokacin da zaka bar dambe. Akwai wanda ya yi ma kisa, ko da misali a ce ka buge shi. Daidai lokacin da zaka bar dambe ya maka wannan kisa kuma baka rama ba ka tafi.
Autan ɗan Bunza ne kuma shi kisa biyar na mai yaman ɗaya.
To yanzu dai na fahimci da fushin autan ɗan Bunza ka dawo kenan.
A aba, ai wannan abokin neman arziki ne, ni duk a cikin 'yan damba ma shi ai ba ma hayaniya.
Akwai abokin damben ka Alƙanin Bello.
Eh.
Wasu na cewa shi yasa ka tayar dambe.
Ita fa magana ɗaya ce, mahaifiyata ta hana ni, duk duniya ta sani. To kuma wace ƙarya zan yi?
Yanzu Alƙanin Bello yana nan bai bar dambe ba. Kai ma kana nan. Kana ganin in ta haɗa ku za a kwafsa?
To Allah ya haɗa ka gani. Tunda ba uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya ba. Shi ai ya san waye ni Alin. Yawwa, ya san waye ni. Ni na jawo shi Abuja ko autan mai turare. Ni na ce mai da ya ce ya sunan wannan, na ce sunan shi Alƙanin Bello. Ni na faɗa mai waye shi kuma ni na je da shi.
Kai ka fara zuwa da shi Abuja?
Yawwa, ni gabata da duk wani ɗan damba kaga a wannan filin. A nan gabata take, amma in na fita daga filin nan. Ni na mai da mutum gefe.
Ka mai da mutum kamar abokinka?
Kawai haka ne. Yawwa, amma sanda muka shiga filin nan, to fa ko uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya in dai an hura na san naushi na za ka yi, to ba raga ma zan ba.
Bahagon ɗan Kanawa, kana salon dambe. Sai dai yanzu ana ganin salon damben kamar ya ɓace maka, ganin cewa ka ɗan kwana biyu baka da dambe ba. Bahagon ɗan Kanawa zai dinga training ne ya dawo da salon damben sa na da, ko kuma Bahagon ɗan Kanawa dai zai ci da ƙarfi ne?
Duk mata yanda ta zo, ai hakan za a yi.
A ban gane duk yanda ta zo ba. Yan kallon su so ka warware musu.
Ai, ita damba ita damba ai ba wani ci da ƙarfi. Shi ko duk ƙarfinka in baka da sa'a aikin banza ne. Yawwa, kuma duk iyawarka da wani salo naka in dai baka da sa'a shine damuwa. Ni sa'a nake nema a wajen Allah. Da sa'a na bar damba, da sa'a na dawo dambe. Insha Allah.
Wasu suna cewa gurmaɗa wanda suka gaji dambe suna ganin kamar cewa suna da kaya a kanka. Ka taho da niyyar rama wannan kayan da yake a kanka na gurmaɗa?
Ni ba wani wanda yake da kaya a kaina.
Gurmaɗan ba su da kaya a kanka?
Ina wani kaya suke da shi a kaina?
Garkwancin da kisa nawa ya maka?
1-1 muke da shi. Na buge shi Abuja, ya buge ni Kano.
Da kai da Eh. Shi Dogo Mai Takwasara fa?
1-0.
Shi kai masa ɗaya ko shi ya ma ɗaya?
Shi ya buge ni, ni ban rama ba.
Har yanzu?
Eh.
To yanzu akwai kudawa a faɗin duniya. Bara mu fara da manya irin su Alhaji Tanko daraktan magina, irin su Alhaji Aminu mai unguwa, irin su Sarki Dan Isa. Na san sun ga bidiyon ka cewa ka da dambe. Gashi kuma kana da damba na gasa kamar yadda na gaya maka a gidan damben Idris Ɓanɓarewa da kai da Yahayan Tarasa. Wani sako nake so, wani sako zaka miƙa musu?
To, ina gaida su gaba ɗaya kowa da kowa. Amma dai ita damba da ka gani sai fa da addu'a. Ina yin bakin ƙoƙarina kuma hanyoyin da nake bi in yi a daɗin yanzu hakan su nake so in ƙara maimaitawa. To amma ita dai addu'a kai ka san da yanzu yanda yanayin nan yake. Allah dai ba mu sa'a, amma in dai kaga ka tsaye da ƙafarka to wallahi sai ka dage da addu'a.
Yanzu na fahimce ka ne kana kira da su Alhaji Tanko su taya ka da addu'a ko su sa ai maka addu'a akan wannan dambe.
Bayan da ba sa yi, suna sawa ai suna tayawa kuma suna tura ka kaje inda za a mama. Shine kawai.
Yanzu akwai kamar yadda na gaya maka akwai Alƙanin Bello wanda yana lokaci a ɓangaren Jamus. Akwai Alhassan Wanda yana lokaci a ɓangaren Jamus. Akwai Ramadan wanda yana lokaci a ɓangaren Jamus. Bara mu fara da ɓangaren Jamus. Waɗannan mutum uku da na lissafa maka, idan aka ce an samu ku gasa a wannan gari na Maraban Nyanya, a shirye kake?
Wato ni ko da aka samun gasa a shirye nake mana. Ni a shirye nake da damba da kowa. Ramadan dai Allah ya bashi lafiya. Shi kaga wannan yana daga cikin ƙanne na ɗan unguwan mu ɗaya.
Ko kana gani ba za ta haɗa ku ba?
Ba kuma a'a, ai damba ce. Tana iya haɗawa, tana iya ƙin haɗawa. Komai yana iya faruwa.
Amma ta haɗa ku za ka yi?
A to in dai zai yi zan yi mana. Ai ita damba haka take da shi yaro in ya kama ka Idan ya ce maka masta, kai ma sai ka bashi girman shi, ƙanƙanta shi daidai shi.
Ba maganar masta kenan.
Idan kuma ya ce maka zo ai, to a zo ai. Ai ba faɗa ba ne, neman abinci ne.
Gaskiya ne.
Yawwa, kuma neman rufin asirin Allah ake, ko ba haka ba?
Wanne kira za ka yi ga ƙungiyoyi ganin cewa ka bar dambe kuma yanzu ka ƙara tsundumuwa dambe? Wanne kira za ka yi ga ƙungiyoyi? Gashi ka dawo dambe a jihar Nasarawa, ka dawo dambe. Wanne kira za ka yi ga ƙungiyoyin dambe?
To ƙungiyoyin damben Najeriya, to ai ni duk kiran da zan musu, wani kira zan musu? Kawai ina gaida kowa zan ce.
Kowa da kowa.
Eh, ina gaida kowa da kowa, da 'yan kallon da ƙungiyoyin da 'yan damben duka, da abokan damben nawa, da wanda kuma zamanin su ne yanzu muka zo muka ƙara haɗewa. To ni ma zamani na ne.
To masu kallo, wato Bahagon ɗan Kanawa kenan da ya dawo dambe a wannan jiha ta Nasarawa, gidan damben Idris Ɓamɓarewa. Kuma kamar yadda kuka gani, gashi an sa masa dambe na ₦100,000 tsakaninsa da Yahayan Tarasa, ɗan dambe daga ɓangaren Gurmaɗa, wanda za a fafata damben wannan ladi mai zuwa a wannan gidan dambe. Masu kallo, kada ku bari a baku labari, a wannan rana akwai dambaye shahararru, aƙalla za mu ci muku ya kai guda huɗu. Akwai damben shi Bahagon ɗan Kanawa ɗin da Yahayan Tarasa, akwai damben wato 'yar mage da shi da Dogon Messi, sai damben ɗan Aliyun ɗan Shago na ɓangaren Arewa da shi da Autan Ebiyat. Sannan kuma akwai wasu dambaye dai daban waɗanda na san ila sai kun zo gidan damben za ku gani. Kamar yadda kuka sani dai, a ranar kuɗin shiga ₦1,000 ne. Kada ka bari a baka labari, kada ka bari kallo baka ₦1,500 kai a sore ku gafarce ni, kada mutum ya zo kallo ya ce ni zan cika masa ₦500. 1,500 ne. Masu kallo, sai kun zo sai mun gan ku. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.